Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin tarayya ta sanar da ranakun hutun babbar sallah a faɗin ƙasar. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce shi halastaccen ɗan jam'iyyar PDP ne da babu wanda ya isa ya cire shi daga cikin ta. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya ce Najeriya ce kaɗai ƙasar da ake sayan man fetur da sauƙi. Yayin da wasu jami'an sa kai a jihar Zamfara suka rasa rayukansu bayan wani jirgin soji ya kai musu hari. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Litinin 6 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta sanar da ranar Juma'a da Litinin masu zuwa a matsayin ranakun hutu a faɗin ƙasar domin gudanar da bukukuwan babbar sallah da ke tafe. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji-Ojo ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun babbar sakatariyar ma'aikatar wato Magdalene Ajani ta fitar a yau Litinin. Sanarwar ta taya al'ummar wato ɗaukacin al'ummar musulmi murnar zagayowar ranar tare da yin kira gare su da su yi amfani da lokacin wajen yi wa Najeriya addu'o'in samun zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa. Sannan sanarwar ta buƙaci 'yan ƙasa da su haɗa kai da gwamnati domin ganin an ƙara ɗaga da wato Najeriya a idon duniya. Hutun dai zai kasance a ranar Juma'a 6 ga watan na Yuni da kuma ranar Litinin 9 ga watan nan na Yuni da muke ciki. A nan kuwa ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa babu wani wanda karansa ya kai tsaiko da zai iya korarsa daga jam'iyyarsa ta PDP. Wike ya bayyana hakan ne a yau Litinin a wata ganawa da manema labarai a birnin tarayya Abuja. A cewar Wike, ya ɗauki tsawon shekaru yana bautawa jam'iyyar PDP, a don haka yana nan daram a cikin jam'iyyar. Wike ya ƙara da cewa ya yi aiki babu dare babu rana don ganin jam'iyyar PDP ta ci gaba, inda ya ce babu mai iya korarsa daga cikin wato a cikinta a cikin sauƙi. Ministan ya ce babu wani mai iya buɗe baki ya ce masa shi ba ɗan PDP ba ne, yana mai cewa idan akwai shi ya fito tare da bayyana irin gudunmawar da ya baiwa jam'iyyar. Wike wato Nyesom Wike ya kuma jaddada cewa bai taɓa cin amanar jam'iyyar ba, duk da ya mara wa shugaban ƙasa Bola Tinubu baya a shekarar 2023, a don haka shi halastaccen ɗan jam'iyyar PDP ne. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen yin ruwan sama da tsawa wato da tsawa tsawon kwanaki 3. A cewar hasashen da ta yi, za a fara shiga yanayin ne daga yau Litinin. A cewar ta, za a samu hadari da tsawa da kuma ruwan sama da safe a jihar Taraba, wato a jihohin Taraba da Bauchi da Kebbi da Sokoto da Katsina, Jigawa da kuma Kano. Sai dai ta ce za a fi samun tsawar ne a jihohin Kaduna, Taraba, Sokoto, Borno, Kebbi, Zamfara, wanda shi ma za a fara a yau. Sannan a sassan Abuja, Nasarawa da Naija ma za a samu tsawar da ruwan sama a safiyar yau. A yammacin yau kuwa za a samu tsawa da ruwan sama a jihohin Nasarawa, Kwara, Naija, Kogi, Benue, Plateau da Abuja. Sai kuma hadari da za a samu a jihohin Ebonyi, Abia, Rivers, Akwa Ibom, Edo, Ogun da kuma Ondo. A jihohin Edo, Abia, Imo, Ebonyi, Enugu, Anambra da Akwa Ibom, Cross River, Rivers, Delta da Bayelsa, Ogun da Osun, Ekiti, Ondo, Oyo da Legas kuwa za a samu ruwan sama matsakaici. Sannan ana sanya ran samun ruwan sama a yau a jihohin Zamfara da Katsina, Bauchi, Adamawa, Borno da Yobe da Taraba da Kano.
Hukumar ta shawarci mutanen da su kaucewa duk wata hanya da za ta iya haifar da ambaliyar ruwan sama. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne kanan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirin da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban kamfanin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya ce har yanzu farashin man fetur bai wuce kashi 55 kan yadda ake sayarwa a ƙasashen maƙwabta ba. Dangote ya bayyana hakan ne a wata ziyara da hukumar ECOWAS ta kai masa a matatarsa. A cewarsa, a ƙasashen maƙwabta ana sayar da litar mai mafi ƙaranci a $1 daidai da naira ɗari wato 1,600. A Najeriya kuwa ana sayar da mai ne a naira 815 zuwa 820 a kowace lita. Ya ce har yanzu 'yan Najeriya ba su san cewar kaso 55 kacal suke biya a kan farashin man fetur ba da ake sayarwa a ƙasashen. A cewar Dangote, akwai wani albishir da zai yi a nan gaba, amma yana da kyau mutane wato su sani cewar matatar mai da ya samar yayi ne domin 'yan Najeriya. Ya ce ragin farashin da ake samu ana samu ne sakamakon matatun mai masu zaman kansu da ake samu a Najeriya. Dangote ya ce al'ummar Najeriya za su ji daɗi ba da jimawa ba a sanadin matatar mai da ya samar. Kimanin jami'an sa-kai 20 ne ake kyautata zaton soji sun hallaka a wani hari kuskure da suka kai musu ta sama a jihar Zamfara. Lamarin ya faru ne a ƙauyen garin Mani a ƙaramar hukumar Maru bayan wani harin da 'yan bindiga suka kai wanda ya silar mutuwar mutane da dama. Shaidun gani da ido sun ce 'yan bindigar sun je ƙauyen ne a kan babura da rana inda suka fara harbe-harbe a kan mazauna garin. A yayin harin, maharan sun yi garkuwa da mutane sama da 50, kuma mafiya yawansu manoma ne da ke aiki a cikin gonakinsu. Sai dai a ƙoƙarin jami'an sa-kai na kuɓutar da mutanen, jirgin yaƙin ya kai musu hari domin wato a lokacin da suke ya kai musu harin kuskure a lokacin da suke ƙoƙarin kai ɗaukin gaggawa. Mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama a wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin Ya ce lamarin ya faru ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Rundunar 'yan sanda a jihar Anambra ta kama wasu mutane uku da ake zargi da fashi da makami. Sannan an ƙwato motoci guda biyu da ake zargi na sata ne. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Tochukwu Ikenga ne ya tabbatar da hakan a yau Litinin a Awka, babban birnin jihar. Ya ce jami'an su da ke aiki a ɓangaren amsa kiran gaggawa ne suka samu nasarar kama 'yan fashi uku a ranar 30 ga watan Mayu da ya gabata. Zuwa yanzu waɗanda ake zargi 'yan fashi ne suna hannun 'yan sanda don ci gaba da bincike. 'Yan sandan sun ƙwato bindiga daga wajen su, sannan suna kan aikin bincike don gano sauran mambobin ƙungiyar 'yan fashin. A cewar 'yan sandan, 'yan fashin suna da yawa. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.